To fa wata sabuwa yanzu yanzu wata budurwa mai suna Suwaiba ta fito ta yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima da kuma ministan tsaro da Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasar shawara ta fannin tsaro, sannan kuma da shugaban 'yan sanda na ƙasa, sannan kuma da shugaban sojojin Najeriya na ƙasa, sannan kuma da gwamnan jihar Kebbi akan abubuwan da suka faru a ƙasar nan kwanan nan. Idan ba ku manta ba, cikin wannan sati da muke, lallai wasu mahara suka kai hari a jihar Kebbi inda suka sace 'yan mata kimanin 25, sannan kuma suka kashe mutum biyu lokacin da za su yi wannan garkuwa da 'yan mata. Bayan kuma sun tafi kan hanya, a cikin 'yan matan da suka sace shi ma suka ƙara kashe mutum biyu, wanda kuma har yanzu kwata-kwata ba a ji ɗuriyan maharan nan ba. Ya daga cikin dalilin da ya sa kenan wannan budurwa ta fito ranta a ɓace, inda take zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa kai tsaye da sauran waɗannan shugabanni wanda kuke gani a jikin hoton nan. Sai dai wannan faifan bidiyo da wannan budurwa ta saka, lalle abin ya tada hankulan jama'a, wanda ba a taɓa tunanin lalle ita wannan budurwa ba za ta iya fitowa ta cire tsoro ta zagi wa'innan shugabanni kai tsaye, saboda kowa ya san abin da ke faruwa a ƙasar nan, wanda daidai da gaskiya idan ka fito ka gaya ma shugabannin nan, to lalle rayuwarka tana cikin hatsari. To barantana kuma har ka fito ka gaya musu gaskiya sannan kuma ka haɗa musu da zagi, wannan abin lalle an san abu ne mai matuƙar wuya, wanda da dama jama'a suna hangen cewar ita wannan Suwaiba lalle yanzu rayuwarta yana cikin hatsari, domin ana hange ko da gani ko daga wani lokaci lalle DSS za su iya zuwa su kama ta, domin ire-irenta 'yan gwagwarmaya wanda suke fitowa a kafafen sada zumunta su faɗi gaskiya an sha kama su da dama, wa'inda wasu ma idan an kama su kwata-kwata ba za a sake ganin su ba, wasu kuma daga baya akan wayi gari lalle an gan su a gidajen yari, inda lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Abba Hikima Fagge, irin su Nuhu Ɗantani, wanda daga baya sukan iya zuwa su karɓo su. To amma idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani jarumin TikTok wanda aka sace shi tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma shi ma ɗan gwagwarmaya ne mai fito ya tsage gaskiya komai ɗacinta. To sanadiyar haka tun da aka sace wannan bawan Allah kusan shekaru 10 kenan, wanda kwata-kwata har yanzu ba a kora gawansa ba, kuma ba a san inda aka kai shi ba. Kuma a kwana-kwanan nan ma idan ba ku manta ba, akwai 'yan gwagwarmaya mutum uku wanda lalle su ma an san su da fitowa a kafafen sada zumunta su faɗi gaskiya komai ɗacinta, wanda yanzu haka halin da ake ciki su ma wayannan 'yan gwagwarmaya mutum uku lalle an kama su, kuma ba kowa ne ya kama su ba, an san mataimakin shugaban ƙasa ne Nuhu Ribadu ta fannin tsaro da kuma wani wanda ake haɗawa tare ake zagin su, lalle su ake zargi da cewa lalle su ne suka kama wayannan mutane guda uku. Ɗaya dai ana ce mishi Mejo, ɗaya kuma ana ce mishi Sifi, ɗaya kuma ana ce mishi Kibanna, wanda kuma shi Kibanna lalle kowa ya san lauya ne. To amma duk da irin wannan matsayin da yake da shi, to lalle bai hana an kama shi ba, kuma ba wani abu ne ya za a kama su ba. Lalle irin wannan gaskiyar ne da suke fitowa ko da wani lokaci suna faɗa, ya daga cikin dalilin da yasa aka kama su kenan. Ita kanta Suwaiba yanzu da ake ganin ta a matsayinta na mace wanda ana hangen lalle ba za ta iya fitowa ƙuru-ƙuru ba ta gaya ma shugabannin Najeriya gaskiya irin haka. To amma kuma sai gashi lalle ta zama mace mai kamar maza, wadda ta cire tsoro ta fito ta yi bayani filla-filla akan irin wannan kama 'yan mata da aka yi. To sai dai yanzu kowa yana jiran ya ga shin ya za ta kasance tsakanin wannan budurwa da wa'innan shugabannin ƙasa, domin kuna ganin ko a kwanakin baya abin da ya faru da wani soja wanda shi ma akan an ba shi gadin wani fili ne, kuna ganin abin da ministan Abuja ya zo ya ma wannan soja, inda ya ce lallai dole sai ya shiga wannan fili, inda kuma wannan soja ya ja ruwa ya tsaki ya ce lallai ba zai bari ministan Abuja shiga wannan fili ba. Kuna ganin dalilin haka lallai suka dinga samun matsala tare tsakanin wannan soja da kuma ministan Abuja, Inda kuma daga baya shi kanshi wannan soja aka dinga mashi barazana da rayuwa, inda kuma a ƙarshe ma dai wannan soja ya kusa rasa rayuwarsa dan wannan gaskiya da jajircewa da ya nuna. To ita kanta yanzu Suwaiba lalle an san ƴar gwagwarmaya ce a kafafen sada zumunta, amma kuma ba taɓa jawo rigima irin wannan ba, domin gaskiya irin waɗannan manya-manyan mutanen da ta kira a ƙasar nan, lalle idan aka sa a kama ta, to ana hangi ganin ta ma zai iya yin wahala, ko kuma za a iya halakar da rayuwarta. Domin idan ba ku manta ba, akwai wata ƴar gwagwarmaya mace mai kamar maza wanda ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai, wacce kuma kowa ya san cewar lalle ita Hamdiya Sidi Sharifai ƴar jihar Sokoto ce. Ita ma akwai lokacin da abubuwa irin wannan suka faru a jihar Sokoto, 'yan bindiga suka matsa ma wannan yanki inda suke kama mata suna yi musu fyaɗe a wannan lokaci, sannan kuma idan sun kama maza take yanke suna musu yankan rago, wanda da sanadiyar haka Hamdiya Sidi Sharifai a wancan lokaci ranta ya ɓaci ta fito, inda ta kira ga gwamnan Sokoto da gwamnatin Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ta ce lalle yankin Sokoto suna buƙatar a kawo musu ɗauki na irin abubuwan da ake musu cin mutunci, gaskiya ya riga ya yawa. To na haka lalle gwamnati dole ta ɗauki mataki da ya dace akan irin waɗannan abubuwa. To amma kuma sanadiyar wannan gaskiya da ita wannan budurwa ta fito ta faɗa a wancan lokaci, take yanke aka turo DSS inda suka zo suka kama ta, suka fara dukan ta tun a gaban iyayenta, suka dinga janta a ƙasa yadda ka san ana jan kare, haka aka yi Hamdiya Sidi Sharifai. Sannan kuma aka ɗebe ta aka watsa a mota yadda ka san an zuba shara, haka aka ɗauke ta dai ba daraja aka tafi da ita, wanda a wannan lokaci aka kai ta ofishin State CID aka tsare ta, wanda a wannan lokaci ƴan uwanta da abokan arziki sun bi hanya domin a samu a saki wannan yarinya, amma kuma a ƙarshe ba sake ta ba, sai da aka tura ta gidan yari, wanda su kansu hukumomin na kare haƙƙin ɗan adam da ƙyar da ƙyar suka samu suka ceto Hamdiya Sidi Sharifai, wanda kuma daga baya baccin an ceto ta an ba da belinta tana zaune a garin su, baccin iyayenta sun aike ta. A wannan lokaci kuma aka ƙara sace ta, inda aka lakaɗa mata dukan tsiya. A lokacin ma an ɗauka ta mutu, inda aka je aka jefa da ita a bakin ruwa, ana tunanin lalle sai dai gawanta, amma kuma daga ba ikon Allah Hamdiya Sidi Sharifai ta farfaɗo, wanda sanadiyar haka kuna ganin yanzu haka ma an haramta mata ta fito kafafen sada zumunta ta yi magana, wanda kuma ba wani ne ya haramta mata wannan abu ba, gwamnan jihar Sokoto ne. To amma kuma duk da wancan wulakanci da aka yi Hamdiya Sidi Sharifai, lalle bai hana irin waɗannan ƴan gwagwarmaya ba irin su Suwaiba su fito su ci gaba da faɗar gaskiya kamar yadda suka saba. Domin dai ita wannan budurwa yanzu kowa duk mai shiga shafin Twitter lalle zai iya cewa ya santa, kuma tana sakin bidiyo irin waɗannan lalle wanda take gaya ma shugabannin ƙasa gaskiya, wanda kuma da dama kowa san cewa lalle gaskiya ɗaci gare ta. Shi kanshi yanzu wannan faifan bidiyo da ake gani ita wannan budurwa ta saka, lalle ana gani ba ƙaramin ganganci ne ta yi ba. To amma dai yanzu kowa ya zira mata ido a gashin ya za a kasance, shin wannan budurwa ita ma za a kama ta ne kamar da aka kama Stevie on top koko a'a ita shin za a ƙyale ta ne a matsayinta na mace? Duk da dai su yanzu DSS ba ruwansu da irin kalan mutum, in dai ka kuskura kai laifi baka duba yanayinka ba, to su ma haka ba su taɓa duba yanayinka ba. In dai ka riga ka yi, to in dai fa kana kusa da yadda za su isa kama ka, za su iya kama ka. To amma abin da yake ba mutane haushi shine wanda ita wadda ta fito ta faɗi gaskiya irin wannan, mutane suna ganin ai ba ita ne ya cancanta a kama ba, in har da ma kamawan za a yi kuma su DSS lalle suna iya kama mai laifi, to ai wa'ancan wayanda suka kama ƴan matan nan suka tafi da su, lalle su ne kamata a ce lalle DSS sun yi tsayin daka su tabbatar cewa an kama su, ba wai kuma ita irin wannan budurwa da ta fito ta bar gaskiya ba, ta ita kowa san cewa lalle a zahiri ba ta da laifi, ta yi kira ne domin shugabannin lalle su zabura domin su tabbatar da cewa lalle an kama wa'annan masu laifi. Domin shi kanshi gwamnan jihar Kebbi, idan ba ku manta ba, ai ya fito kuru-kuru ce lalle jihar ta samu tsaro, kuma irin wa'annan matsaloli da ake samu na sata mutane ya ce jihar ta babu. Kuma irin wannan ƙaryata da shugabannin da suke ko da wani lokaci shi ne abin da ke ƙara cutar da arewa. Mu talakawa mun san ko da wani lokaci lalle ana kama mu ana zaluntar mu, amma kuma shugabannin mu sai su fito kafafen sada zumunta su yi magana cewa lalle yankin su lalle ana zaman lafiya, wanda kuma irin wannan faifan bidiyo da suke nuna ma ƙasashen duniya cewa lalle ƙasar mu ana zaman lafiya, lalle shi ne ke ƙara cutar da mu. To kuma yanzu duk da irin wannan farfaganda da shugabannin mu suke, lalle kun ga kwanakin nan ta tabbata cewa lalle ƙarya suke, tunda dai yanzu gashi har an samu shugaban ƙasar Amerika Kiristoci sun yi faifan bidiyo sun nuna su cewa lalle su ana kama su ana kashewa, wanda mu kaga yanzu duk irin wannan barnar da ake mana mu mun yi haƙuri, mu ba mu da inda za mu kai ƙara, dole mun riga mun bari ga Allah. To amma ga su Kiristoci gashi yanzu wa'annan ƴan mata da aka kama ƴaƴa ne na musulmi aka kama, amma kaga yanzu kuma wai a haka su Kiristoci su suke korafin cewa lalle su ake kashewa, wanda kuma ire-iren wannan kama ƴan mata ƴan makaranta kowa san cewa lalle ba yau ne kaɗai aka saba yin shi a jihar Kebbi ba, dama can a shekarun baya haka ta taɓa faruwa, kuma a jihar Zamfara haka ta taɓa faruwa, Amma abin da yasa da 'yan bindiga suka daina kama 'yan makaranta shine wanda ko da sun kama 'yan makaranta, za ka ga wani lokaci za su buƙaci gwamnatin jiha ne ta ba da miliyan kuɗi domin a fansa wannan 'yan makaranta, amma kuma a ƙarshe gwamnatin jiha ta ƙi sauraron su kuma ta ƙi ba da wannan kuɗi, inda za ka ga a ƙarshe da iyayen yaran nan su ne za su dinga haɗa kuɗi kuɗi suna karɓo 'ya'yansu. Wani lokaci kuma da dama irin 'ya'ya irin wannan in an kama su, za ka ga yunwa take kashe su a hannun 'yan bindiga, domin wani lokaci za ka ga makaranta ne sama da mutum 300 'yan bindigan nan za su ƙwace su kai daji. Lalle iya abincin da za a ba su kawai a rana shi kan shi ashe 'yan bindigan nan tashin hankali. To wani lokaci sai dai haka sai ga kafin iyayen su haɗa kuɗin za su je su karɓo 'ya'yansu, to gaba ɗaya 'ya'yan sai su ci gaba da mutuwa. To dalilin da yasa kenan yanzu 'yan bindiga suka daina kama yara 'yan makaranta irin wannan. To amma yanzu kuma gashi sun ƙara dawo da wannan salo baya, inda kuma yanzu suka zo suka ɗauki wannan 'yan mata, kuma ɗauke wannan 'yan mata yanzu lalle ya tara hankalin mutane da dama. Shi yasa mutane kowa ake fitowa ake mai da martani, malaman addini su fito su mai da martani, sannan jahilai su ma su fito su mai da martani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
25 girls abducted in Kebbi State. Did you hear it? Did you see it? Of course you didn't. Because in the North, tragedy is not news anymore, it is routine. This
'Yan uwa, dan Allah ku mun sharing. Dan Allah ku mun sharing, dan girman Allah ku mun sharing. Shugaba Ahmad Tinubu azzalimi ne kai, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu azzalimi ne kai. Kashin Shatima azzalimi ne kai. Mai ba shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu azzalimi ne kai. Ƙaramin minista azzalimi ne kai. Shugaban sojoji na ƙasa azzalimi ne kai. Shugaban 'yan sanda na ƙasa azzalimi ne kai. Gwamnan jihar Kebbi State azzalimi ne kai. Ba abin da kuka sani in ban da zalunci da cuta, munafukan Allah, azzalimai kawai, mugaye wanda ba su san kowa ba sai kansu sai kuɗi. Za ku mutu ku bar kuɗin, za ku mutu a je a tona ku a rami a turbutsa ku, babu security, babu kuɗi, babu gado, babu AC, babu kayan alfarma. Haka za ku mutu a turmusa ku a rami, kuma ku je ku yi bayani wa Allah akan abin da kuka zalunce mu akai. Azzalumai kawai, mugaye. Gwamnan jihar Kebbi, kai ne chief security a jihar ka, amma kana ganin ana na abun sai ka fito ka ajiye wani babban cikin ka a gaba, kana cewa mutane wai kuna ta ƙoƙarin yadda za ku kwato yaran. Ta ya za ku kwato yaran? A ina ne za ku kwato yaran? Kuna zaune ne a haka za ku kwato yaran? Sojojin da kuke tura babu kayan aiki, ana kashe su saboda tsaban zalunci. Ya kamata ku kai kanku mana inda gaske kuke yi. Babu kayan fada a ƙasan ne wai? An sayi kayan fada kun ɓoye. Kun zauna ana ɗaure 'yan ta'adda gindi, suna kashe mu, suna zaluntar mu. Wallahi Allah ba zai bar ku ba. Allah ba zai bar ku ba. Allah sai ya saka mana, azzalumai, mugayen munafukai kawai, munafukan Allah. Macuta kawai, wanda ba san me yake musu ciwo ba sai kuɗi. Kuɗi ya rufe muku ido, kuɗi da za ku mutu ba za ku mutu da kuɗi ba. Inda ba a haifo ku da kuɗi ba, haka ba za ku mutu a bisne ku da kuɗi ba. Inda da kuka tashi zuwa haka kuka zo fankan fayau, haka idan aka tashi mai sheku gurin Ubangiji fankan fayau, haka za a mai da ku ba kuɗi. Kamar inda za a mai da mu haka za a mai da ku. Kamar inda aka haifo ku haka aka haifo mu. To don haka na imani da Allah da Annabi, kun fara kai mu bango. Kuma wallahi tallahi ba za mu shiru ba, za mu bar ku ba. Sai dai idan da ku bi mu dukka ku kashe a ƙasan. Amma wallahi ba za mu bar ku ba. Wallahi ba za mu bar ku ba. Kuma ba za mu ɗaga muku kafa ko na minti ɗaya ku sha ruwa ba. Azzalumai, macuta, mugaye kawai, wanda ba san hakkin ɗan adam ba. Ba ku san hakkin ɗan adam ba wallahi. Gaba ɗaya kanku kai kuka sani. Ya Allah, ya Ubangiji, ya ɗauro muku masifa da bala'i a cikin familin ku gaba ɗayan ku shugabannin nan. Allah ya sako muku masifa da bala'in da ba za ku iya da shi ba gaba ɗayan ku a cikin ku shugabannin nan. Allah ya sa har inda ƴaƴanku suke duk abi su a yi ta sace su. Ya Allah, ka sa a saci ƴaƴanku kuma a zo a sace ku. Munafukai, mugaye, azzalumai kawai, macuta kawai.
Wato a wannan duniyan ban taɓa ganin jami'in tsaro wanda suke da loyalty, suka tsaya kan aikinsu, wanda suka yi trusting na system ɗin more than anything, more than matansu, more than rayuwarsu, more than gidajensu fiye da Nigerian Army ba. Ku tambaye ni me yasa. Wannan gayan da aka kashe yanzu is over how many hours gwamnati ta ki fitowa ta ba da official press, ta ba da official statement akan situation ɗin, duk da already an riga da an sani. Ku ji, idan kuka comparing da ƙasashe da suka ci gaba a duniya, yadda ake tsaro shine idan har aka kawo attack, sannan jami'in tsaro zai ya zo ceton civilian, jami'in tsaro zai iya ba da rayuwar shi exactly yanda already a situation da ake a Najeriya, jami'in tsaro zai ba da rayuwar shi saboda ya kare civilian.
Idan har aka zo wannan situation in kana terrorist, ka kalla already police ya riga da ya zo ya shiga gaban civilian, to sai dai ka haƙura ka tsaya a matsayinka na terrorist. Ya fi maka sauƙi in ka tsaya a matsayinka na, idan kai escalating ka kashe police, ka san me za ka fara kiranka? You are a cop killer. Sunanka ya bar terrorist, an saka maka wani me zance, an saka maka wani lakabi ne na daban. You are a cop killer. Duk inda ka je a wannan duniyar sai ka mutu wallahi. Amma a Najeriya, brigadier for that matter, za a kama shi alive a je a kashe shi a wani guri. And har yanzu su jami'an tsaron, sojoji da 'yan sanda, they are still protecting the system, like sun ɗora shi above anything, sun ɗora shi akan gidajensu, akan matansu, akan rayuwarsu. Har yanzu they will protect it at all cost, ko da hakan zai da rayuwarsu da ba ɗauka a matsayin komai ba. Imagine za ka kalla an shiga maka, idan aka je wani attack za a iya kashe maka sojoji guda 100, guda 100, da iya rasa rayukan sojoji. Imagine, look, sojojin nan fa da kuke gani, they also have families. Su ma suna jin zafi, they bleed the way you do. Suna jin zafi kuma they bleed. Suna da families that they care about them, kamar yadda kuma kowa da kowa, da ni da kai da ku, kowa wanda yake kallon bidiyon nan, kamar yadda kowa a gidansu ake ji da shi, ake da iya bashi komai, da iya marasa, da iya supporting nashi, sannan ake son ya ci gaba da rayuwa. Haka sojojin nan da ake kashewa su ma suke da irin wayannan families din, haka suke da shi, haka polisawan suke da shi. Idan aka attack aka ce ai bai wuce sojoji kaza, bai wuce sojoji kaza ba, bai wuce sojoji kaza ba. Like rayuwar me, rayuwarsu kenan. A ƙasashe da suka ci gaba, situation irin mutum ya bata, wannan gayan fa da ya bata har ana bin shi, wai abun takaici, har akwai chat nashi a WhatsApp da shi da waɗanda suke trying su yi rescue nashi, wai akwai har chatting nasu, kana jin karan AC, kana jin karan fankan helicopter. Eh, idan ya zo zai daga pick up na. Idan a Najeriya, inda idan kai magana, ka fito kai magana, DSS za su je su kama ka, amma gashi a waya akwai waya a hannun shi, wai a ce akwai waya a hannun shi, a ce ba za iya duba location nashi ba, amma ana chatting da shi. Kai idan ka fito kai magana a social media, DSS za su je su kama ka. Wani kalan ƙasa ne wannan? Ko su rayuwa, okay, idan ka fito ka haɗa propaganda ya fi hatsari fiye da soja da yake hatsari wanda yake kare rayukan al'umma. Allah wadaran naka lalace. Wannan already wannan see finish ne ake cewa. Ba abun da mu ba mu gani ba yanzu a Najeriya, babu shi. Allah ya sauke. Su ma sojojin yanzu kuna gani, kuna gani, kuna ganin abin da ke faruwa. Da me ake cewa, a gani da gani ga wani ya isa wani tsoron Allah ake cewa ko? I raise my case.
Mutanen nan mugun makaryata ne ba. Ƙarya baya musu wahala. Haka wani daga cikinsu ya ce wai annabi ne ya karantar da shi tun daga alifin zuwa baban a gindin wata bishiya mai alulluba. Ba haka ya faɗa ba? Yana nan ya rasu, mai sunan shi? Eh, wanda ya ce yana rubutawa Allah wasiƙa, Yusuf Ali. Haka ya faɗa, har bidiyon gobe na gana ya ta ya ce ai shi fa ba da wani malami, annabi ne ya taho tun daga Madina ya karantar da shi. Ya ce a gindin wata bishiya mai alulluba, yana da wata riga irin sura ya Sudan. Ko sun fa yadda. Ya za a babu shafi ya ce wallahi idan ka shiga shufanci da safe, kafin yamma ka zama wawa. Allah ka zama wawa. Ba gaggano za a dinga lafto baka kawai kana yadda. Eh, ce yasa za ga kowane irin tarkace aka ɗebo sai ayyukansu. Ina ganin wani malami daga cikin su yake cewa shi fa wallahi ya kamata malaman ɗariƙa su faɗa ko. Yace gaskiya nake gaya muku, ya ce kowane ɗan iska in ya taso da iskanci shi sai ya yi ɗariƙa. Yace mutumin nan ya taho ya ce shi bai yarda da hadisan annabi ya zo kuma ku zo wajen shi ku karɓi. Malamin ɗariƙa ne yake wannan jawabi, yake gaya wa ƴan uwan shi, ya ce gaskiya zan gaya muku gaskiya. Yace to shi Shehu Tijjanin kanshi da kuke da hawayen an taba shi hankalinku ya tashi. Yace bai zama malami ba sai da ta hanyar Sahih Bukhari. Kaf ɗinsu ba su zama malamai ba wallahi sai da suka karanta littafin Sahih Bukhari. Bare kai wani magana cewa a'a Bukharin bai da wani muhimmanci a wajenka. Kaf ɗinsu sai da suka karanta Bukhari da su Muslim suka zama wa. Ni nan ina da littafin Shehu Ibrahim mai suna Khutubatu Sheikh Islam. Kaf duk hadisan da ya kawo su daga Sahih Bukhari da Muslim ya nemo su.
Ya rubuta wannan hudubar. To kaga da gaske ne ashe abin da ya faɗa cewa ba su zama malamai ba wallahi sai da suka karanta wa Sahih Bukhari da Muslim, kuma su gaya min waye malaman nasu da suka kai din su Bukharin su Muslim da sauransu, ko almajiran almajiransu. Ya ce ha kawai mutum sai ya zo ya ce shi bai yarda da maganan annabi ba, shi dan Qur'ani zalla ne, kuma ya yiwo cikin mu kuma ya ɗiba mutane. Ka san haka Zakzaky ya ta musu ba. Zakzaky ya saje da su, in za a yi maulidi sai ya ce za a yi maulidi, za a yi hadaka, sai ga yan shi'a sun haɗe. Ashe wayo suke tawaye yan dariƙa, suka dinga ɗiban yan dariƙa zuwa cikin Tijjaniya a shi'a da yawa. Zakzaky duk mafi yawan almajiran Zakzaky wala daga dariƙa ya ɗebe su. Duk ɗan shi'a da aka yi interview da shi, kai da wane ne, sai ce maka da ɗan dariƙa ne, yanzu ya koma wa ɗan shi'a. Yanzu ka ga liyafa ta ci gaba ko? Sai ya koma yana zagin sahabbai, saboda suna haɗuwa a waje ɗaya suna musu wayo, sai su naɗa jama'ansu. Kaso 90 cikin 100 na ɗaliban Zakzaky yan dariƙa ne, wala yan dariƙa ne. Shi kenan sai to shi ma yanzu wannan gashi ya baza ko masa kwasa yake kwasa yake yi, ko su suna kallo. Sai daga baya suka fara lissafi, kai lamarin nan fa akwai matsala, ai too late to cry. Ya kwasa abin da ya kwasa, kuma yana ci gaba da kwasa. Da haka ga sunan sun taru sun hadu sun ce su ma sun yarda cewa duk hadisin da ya taba mutuncin annabi ko ya ci karo da Qur'ani, su ma yanzu ba su yarda da haka duk sun hadu yanzu akan wannan. To ya za a yi ba za ka faɗa haka ba tunda ya fassara maka hadisin da san ransa? Ko aya aka mata irin wannan fassaran za ta gani ne? Ai ba za ta gani ba. Don haka Allah ya kyauta. Wallahi akwai hadisan da dama shekarun baya, shekara 15 da suka wuce, billahi lazi kowa in ya zo karanta hadisin da sanyin rai da daɗin rai, baka kawo wani mugun tunani a kansa. Dare ɗaya mutane masu mummunan zato sai su zo su karanta hadisin, sai zuciyarsu ta ba su mummunan tunani, sai su mutu mugun fassara. Za ka gashi ilimi fa aka kawo, amma su abin da suke hange a ciki daban, mu kuma abin da muke kallo ba wani wayannan littafan duk ba aka sanar aka karanta da su boy su shi Usmanu su waye. Muna zaune za ga an karanto hadisi, billahi lazi hadisin ko ilimin za a baka, amma wani in ya zo karanta sai ya duba ce yanzu wannan hadisin bai ci mutuncin annabi ba. Kaga shi inda ya tafi daban, abin da hadisin yake nufi daban. Yanzu wancan hadisin da aka yi magana cewa annabi yana zagaye matansa yayi wanka ɗaya, annabi yakan je zagaye matansa. Ma'ana na farko kaga hadisin yana nuna maka abu guda biyu. Na farko kenan ya halatta ko ba a ɗakin wacce kake ba kana iya zuwa ka sadu da ita. Ya halatta maka, ba lalle sai kana ɗakin ta ba, kwana ne ba a yi da kai ba sai a ɗakin wanda kwanan ta yake. To yanzu ba ta wannan ba ya za a yi magana. Na biyu shine ya halatta ka sadu da mata biyu kuma kai wanka ɗaya. Shine fa abin da hadisin ke nuna, annabi yayi wanka ɗaya. To amma da wani ya zo karanta hadisin ko sai ba ta mummunan ma'ana, inda muke kallo daban, shi inda yake kallo daban. Kuma dole kaga tunda Allah ne ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, komai fa sai annabi ya bayyana, har yadda annabi ke shiga bayi ba barewa ba. Saboda dan shi Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce me, uswatan hasana, abun koyi mai kyau game da annabi ya kasance gare ku, koyi da shi. To akwai inda aka taƙaice mana kame koyi da shi? Babu fa. Da aka har shiga bayi kai ko yawo annabi ya tsita sahabbai fa sun tsita, saboda bala'in koyi da suke da shi. Ko yawo ya tsitta sai sun tsitar. Da aka har a bayi ana nuna yadda annabi yake tsugunawa a bayi. To wani in ya zo ko sai ya ɗauki ma'anan sai ya bata mummunan ma'ana, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru. Sahabbai suna bin annabi sau da kafa, suna kallon mai manzala ko motsi annabi suna kallon ya zai motsin, saboda suna so su ga wani ilimi za su ɗauka a wajen. Wani yana yana mugun tunani, yana yana mugun tunani. Allah ya kiyaye wannan mummunan tunanin. Ka san dama aka ce idza sa'a fi'lul mar'i sa'atu zununuhu, idan zuciyar mutum ta lalace to sai wa? Sai mummunan zato, sai munanan mutum zato, sai zaton sai munana. Haka ko mutum ne mai mummunan zato, ko me ya gani sai ya munana mata zato. Haka ko ganin kai ka girma sai ce ka mai sata, kuma ya je duba ya ga ba a saci komai ba, amma yanzu ya zata ce sata ka mishi saboda mummunan zuciya, ce ka mai sata, ko ba haka ba? Saboda mummunan zuciya. Allah ya kiyaye.